للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kamar kullum yau ma a cikin wannan shiri muna tare da Dr. Abdulkadir Ismail da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda muke yin tadabburi cikin ayoyin Alkur'ani, wanda ba a manta ba muna cikin Suratul Baqara, kuma a cikin Suratul Baqara ɗin ma muna cikin shafi na 13, aya ta 87, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa laqad atina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul. Wannan ayoyi, ko in ce wannan aya, ita ce wacce muka fara dubawa a cikin wancan shirin, wanda ina ga yau za mu haɗa ta da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qalu qulubuna gulf bal la'anahumullahu bi kufrihim faqalilan ma yu'minun. Amma kafin na ba wa Malam Sheikh Amin Ibrahim Daurawa ya duba mana wannan ayan, za mu fara da Dr. Abdulkadir Ismail, sai mu ga ta ina zai kalla mana waɗannan ayoyi.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malamai an yi bayani sosai a kan waɗancan ayoyin da suka gabata. Da kuma wannan ma wata gaba ce da misali Ubangiji subhanahu wata'ala ya janyo hankalin mu, qalu qulubuna gulf, cewa zukatanmu rufaffu ne, dodaddu ne, mu ba ma jin komai. Ɗayan biyu ne wayanda malamai suke faɗa, ko dai zamanto su suna ganin cewa sun kai wani marhalar da cewa ba wani wanda zai gaya musu. Wannan kuma marhala ce na istikbar, na girman kai da jin cewa kamar su waɗansu ne na daban, kuma bai kamata wani ya zo ya gaya musu wani abu ba. Ko kuma ya zamanto a'a, suna nufin mu fa taurin kanmu ya kai mu, saboda haka kar ma a gaya mana, ba za mu karɓa ba. Ba wai dan wai muna shi, a'a, mu kawai mu ba za mu karɓa ba, in Allah ma ba za mu karɓa. Kuma wannan sun nuna Ubangiji irinsa da yawa. Annabi Musa ma sun yi masa, wani Annabi Musa ya ce musu shiga, ku shiga alƙarya, sai suke ja kai ba mu shiga ba. Me kuke jin tsoro? Akwai waɗansu mutane maridai waɗanda ba mu iya da su ba. To Ubangiji ya yi muku alƙawari da kun shiga za ku yi galaba. Sai kaga mu ba mu tafi ba, kai da Ubangijin na ka je. Kaga wannan rufewar zuciya ce, wanda aka ce ku yi koyi da shi ko ku bi shi, kun ki, ba za ku yi ba. Wannan na girman kai ne, ba wai dan suna da wani makwafinsa ba, amma kawai mu ra'ayinmu kenan ba za mu yi ba. To yayin da mutum ya zama, to shi yasa ake cewa bambancin addini da ra'ayi shine addini ba lalle ya zamanto ka gane hikima ba, bi daga baya hikimar za ta bayyana a gare ka. Amma ra'ayi shine kana tunanin ka gane hikima sannan kai, kuma wani lokaci ganewar ta mutum za ta iya zamantowa gurguwa ce. Abu na biyu akan wannan balla, wato qulubuna gulf da suka faɗa, sai aka ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana mu'amalantar mutum ne da abin da ya ɗau Ubangiji. Tunda kun ce zuciyar ku kun rufe ta ko rufaffiya ce, to Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai taimake ku ba. To wannan kuma shine yawanci ya kama da wannan hadisi kudusi da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ana inda zanni abdi bi. Yanda mutum ya ɗau Ubangiji ya ga cewa haka yake ganin Ubangiji zai marasa, Ubangiji sai ya masa wannan abu. To kun ce zuciyar ku a rufe take, to ta rufe ɗin. Sannan kuma ba wani abu ne ya janyo ka rufe ba, kafircin da kuka yi sai ya janyo kuma la'ana a bayan waɗannan abubuwa. Wato malamai suna kwatanta suna cewa kamar wanda zai zamanto kofi ne a cike da ruwa. Idan ya zamanto yana cike da ruwa kuma ana son a sa abu mai kyau a ciki, Kuma wannan ruwan gurɓatacce ne, to ko dai a zubar da wannan ruwan sannan a sa sabon ruwa. Idan kuma aka ce a'a, bari a ɗan rage a zuba wancan, gurɓata shi zai iya mai da shi irin waɗancan. To su Yahudawa abin da ba su yadda ba kenan, su iya cewa za su karɓi wani abu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabawansu na dama ba su karɓa ba. Ba wai akan manzon Allah ba ne, annabawansu, Annabi Musa ya yi fama da su, ya yi fama da su, ya yi fama da su, amma ba su karɓa ba. To da aka ce fa qalilan ma yu'minun, kila mutum zai kalla kallo ɓangare guda biyu. Wato su in sun zo yin imani, ba wai kakai zaton mutum ya zaton za su ɗauka duka, ɗan kaɗan ɗin za su zamanto su yi imani. Wani fa za su ɗau kaɗan daga ciki, ragowar kuma su yi kamar irin wanda suke wato dan a ce musu sun shiga ciki, kamar yadda munafukai suke, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga sun shiga ciki, sun ɗau wani ɓangare wanda zai kare su kar a cutar da su. To amma ragowar ba su yi imani da shi ba, zuciyarsu za ta zamanto a lalace. Shi yasa da yawa mutum ya kalli sifofin Yahudawa da sifofin munafukai, da yawa suna tafiya tare, suna tafiya tare, suna tafiya tare. Munafukan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kamanceceniya da munafukai da yawa. Fa qalilan ma yu'minun, ko kuma da yake suna da wannan ɗabi'ar mummuna, to Ubangiji subhanahu wata'ala ma baya ɗora su akan dace. Saboda haka kaɗan ne daga cikinsu wanda za su iya samun dama su yi imani. Saboda haka waɗannan sifofin na Yahudawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe bayan ya bayyana Annabi Musa da Annabi Isa farko, wato mafi girma da kuma ƙarshe wanda aka rufe Banu Isra'ila da su, wannan sifar tasu kamar ta zamanto stamp ne a cikin kansu, kuma ba za su tashi ba.
To waɗannan ayoyi ina ga ban sani ba malam, za ka sake duba mana su ta wani ɓangaren kafin mu tsallaka ayoyin da suke gaba.
Eh, dama abu biyu ne. Na farko, cewa bayan da za ka yi ka shirya sai da wahayi. Duk yadda mutum ya kai da wayo da dabara da hikima da azanci da wayewa da gogewa, ba zai taɓa samun shirya a cikin wani abu ba sai wahayi. Wahayi ne kaɗai ake samun shirya a cikinsa. Akwai ƙungiyoyi da aƙidu waɗanda suka gabaci addinin musulunci da waɗanda suka zo a bayansa, da kuma waɗanda suke ganin yanzu ma ba buƙatar addini, ko kuma addini yana cin abin da yake kawo matsala a cikin harkokin duniya. Ce za ka ga komai ake yi a tattalin arziki a nisanta addini, a siyasa a nisanta addini, a zamantakewa ta rayuwa a nisanta addini. Hatta kai ma yanzu ma alaƙa tsakanin miji da mata ana son a cire addini. To cire addini da ake ta yi a cikin rayuwa yana cin abin da yake ƙara gurɓata rayuwa, yake ƙara lalata ta. Waɗanda suke ganin sun waye ba sa buƙatar wahayi, ko ba sa buƙatar Allah ya ce annabi ya ce, ko kuma faɗar Allah ya ce annabi ya ce a cikin harkokin siyasa ko a tattalin arziki ko a zamantakewa ko a mu'amala ana ganin rashin wayewa ne, to yana cin abin da ya jawo matsala. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna mana cewa ba yadda za a ashiru sai da wahayi, kuma wahayin nan daga Allah ta'ala yake ta kan annabawa. Sannan abu na biyu, ambaton Annabi Musa tare da Annabi Isa. Sun yi kamanceceniya tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa dangane ga abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Malamai sun ce ita shari'ar Annabi Musa ta fi karkata zuwa ga kamar kace tsauri saboda yanayin yadda Banu Isra'ila suke. Haka kuma shari'ar Annabi Isa ta fi kama zuwa ga kamar sassauci saboda irin yanayin yadda ya samu al'ummansa. To ita shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta zo da haɗe tsakanin ɓangaren guda biyu. Sannan abu a cikin nan shine haihuwar Annabi Isa da haihuwar Annabi Musa ta zo da kamanceceniya wajen irin kariyar da Allah ya ba kowannensu. Za ka ga Annabi Musa an haife shi a gidan Fir'auna ko kuma a lokacin mulkin Fir'auna, wanda kuma lokacin yunƙuri ake yi na a ga cewa an kashe shi. Amma Allah ta'ala don ya nuna ikonsa sai ya zama wanda ke yunƙurin kashe shi, shi kuma Allah ta'ala ya danƙawa alhakin renansa. Sai ya zama an ɗauko shi daga gidan mahaifiyarsa, an saka shi a cikin akwatu, an tura shi ba tare da ɗan tsaro ba ya tafi gidan Fir'auna. Kuma a gidan Fir'aunan ya girma, a nan ya har ya kai lokacin da Allah ya aiko shi manzo, kuma ya zo ya ci gaba da wa'azi. Sannan kuma Annabi Isa yadda aka haife shi, kamar yadda Malam ya gaya mana cewa wata ƙudura ce Allah ta'ala ke so ya nuna, domin a lokacin Annabi Musa ƙwarewar mutane shine sihiri da tsafi da nuna gwaninta. A lokacin Annabi Isa kuma harkar likitanci da harkar magani da ƙwarewa a wannan fannin shine ya fi shahara.
To sai ya zama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwan guda biyu sun haɗu: ƙwarewa a fannin bincike na harkar lafiya da kuma ƙwarewa a cikin sihirin magana da kuma ƙwarewa wajen makirce-makirce da ƙulle-ƙulle. To sai aka aiko annabi domin ya zo ya rushe waɗancan abubuwa, ya gyara wa mutane tunaninsu dangane ga wahayi. Sai zama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka ga Qurayshawa ai sun ƙware ne wajen magana da fasaha da azanci. Sai aka aiko shi da Alƙur'anin da yake ƙunshe da azancin da har zuwa ƙarshen zamani babu wani mai azanci da zai zo da azanci irin wannan. Sannan kuma maganan qulubuna gulf, zaka ga zuciya ita ce mutum. Idan ta gyaru mutum ya gyaru, in ta lalace mutum ya lalace. Sannan ba ko da yaushe ne kake kafa hanzari ko uzuri uzurinka ya zama karɓaɓɓe ba. Ba za a zo a yi maka wa'azi ba ka ce ai ni bana buƙata. Kasancewan baka buƙata ko ka ƙoshi ko kuma kai zuciyarka ba ta buƙata irin wannan wahayin ba uzuri ba ne da Allah ta'ala zai karɓa ba. Sannan kuma Allah ya gaya mana cewa la'anar Allah idan ta sauka akan mutum to ya riga ya lalace. Shi yasa ake cewa la'ana shine ad-dardu minar rahama. Idan Allah ya la'anci mutum to ya kore shi daga rahama. To idan Allah ya kori mutum daga rahama, duk abin da zai nuna masa yadda zai samu rahaman nan ba zai ɗauke shi a matsayin abin da zai karɓa ba. To amma ba haka kawai la'ana Allah take zuwa ba, sai da Allah ya faɗi dalilin da shine bi kufrihim. Ko ba a ce sun kafirce ma kaza ko kaza ko kaza ba, saboda komai ya zo daga Allah ba sa karɓa sai wanda ya dace da sarransu ko son zuciyarsu. Shi sa Allah ta'ala ce la'anahumullahu bi kufrihim. Kaga ashe abin da ke jawo la'anar Allah ta sauka akan mutum shine kin yarda da Allah ko kin yarda da dokokin Allah ko karɓa wani shashi da rashin karɓa wani shashi, wanda wannan shi ma ana jan kunnen mu game da irin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku, hazwal quzzati bil quzza. Kamar fulfule ne na jikin kibiya, zaka ga yadda ake yin sa daidai a nan haka ake yin sa a nan, ko muke su ka kunnan doki. Wato duk irin abin da Banu Isra'ila suka yi na waɗannan dokoki da suka kekketa da dabarun kaucewa musulunci da faɗa da Allah da faɗa da musulunci da rena addini da rena manzanni da ɗaukan wanda ya bi su ba wayayye ba ne, da nisanta masu addini da cin mutuncinsu da yi wa addini mummunar fassara da nisanta shi daga rayuwa da ɗaukansa ba wayewa ba, duk yana cikin abubuwan da su suka yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'ummansa sai sun bi wannan taki taki, ko da za su shiga ramin damu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ma sai mun bi su ciki. Har sahabbai suka ce wa kake nufi ya Rasulullah? Yahudu da Nasara. Ya ce to suwa ma ba suwa in ba su ba. To kaga a farko can in muka duba farko mun ce ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dhalin, ba batattu ba. Malamai suka ce shi wanda aka yi fushi da shi shine wanda Allah ya bashi ilimi amma kuma bai aiki da ilimin ba. Shi kuwa ɓatacce shine wanda yake yin abu da jahilci, shi ba ma ya neman ilimi, da jahilci yake tafiya. To sai Allah ya kasa mana mutane guda huɗu wanda tunda muka taho daga suratul Fatiha zuwa yanzu waɗannan nau'in mutane hudun muke gani. Masu ilimi da aiki da shi su ne annabawa da mabiyansu. Masu ilimi ba sa aiki da shi su ne Yahudawa. Masu aiki ba da ilimi ba su ne Nasara. Wanda ba sa aikin ma ba sa ilimin su ne maguzawa da waɗanda suke ganin ba su da addini ko ba sa buƙatan addini gaba ɗaya. To kaga Allah ya gaya mana ƙarshe dai ga aiki ga kuma sakamakon aiki, shine balla anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. To Allah ya tsare mu.
To wannan cikawar da malam yayi zai daɗa nuna mana ilimi ba a ƙoshi da shi, sannan ba a gajiya da nemansa. Shi sa aka yi maganar qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Kuma za ka ga gurare da yawa in ya shafi magana akan girman Ubangiji sai an kawo magana ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Saboda haka kaga su a nan sun faɗi abu guda biyu in mun ɗauke shi a dukkan ma'anoni ɗin wanda ya sa suka zama abin zargi. Wa qalu qulubuna gulfun, ko dai su nasu ilimin ya ishe su ba sa son ƙari, ko kuma ba su da shirin karɓar wani sabon ilimi wanda suke da shi, ba su buɗe zuciyarsu ba ballantana wani sabo ya shiga. Saboda haka ku riƙe abin da kuke da shi, ba za mu karɓi namu ba. Kuma wannan shine zai ƙara mai da mu farkon Ƙur'ani ɗin. Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim. Kaga kenan mutum ya nemi shiriya, ya nemi ƙarin ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan ɓangare na biyu, Annabi Isa alaihi salam, in muna karanta Qur'ani da irin yadda Allah ya kawo irin turjiyar da ya gamu da ita daga wajen Banu Isra'ila, zai nuna mana cewar shari'ar da izo da ita akwai ɗan bambanci da shari'ar da suka saba da ita. Tunda shari'ar nan Musa, kamar yadda ka faɗa malam, kaga akwai ɗan abu na ɗan tsanani a cikinta. Sannan yi bari ya fi yawa a cikinta. So shi kuma na Annabi Musa alaihi salam akwai ahkam, a Isa akwai hukunce-hukunce, sannan kuma akwai wani abu wanda yake wa'azi wa'azi ne ma a ciki, harkar abin da ya shafi gyaran zuciya, yadda za a yi wane ne yawwa. Shi yasa sai ya zamanto ya samu turjiya mai yawa. Ai kafin shi, bayan Annabi Musa akwai annabawa da suka zo. Amma kaga Alkur'ani kawai ya yi hikayar sun zo ne, ya kawo sunayensu, amma bai faɗi irin wahalar da suka sha da su da annabawansu ba. Saboda wannan yana nuna mana sun jaddada abin da Annabi Musa izo da shi. Saboda haka ba su zo da wani abu sabo ba wanda za a yi rigima da shi a samu turjiya. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam da izo shi ma, waɗanda suka rigaye shi da wani addinin kafin zuwan addinin musulunci, yadda suka yi ja turjiya da Annabi Isa alaihi salam, haka suka ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mafi yawancin abin da addinin musulunci ya zo da shi ya shafe ma nasu. Wani abin gaba ɗaya aka shafe shi aka canja, wani abin kuma sassauta shi aka yi, wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. So kaga wannan duk zai nuna kamanceceniya da kuma irin yadda akwai kusaci tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga hatta ma fatara zamaniya tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad ba ta kaiwa kamar ragowar annabawa ɗin. Sannan hatta wajen mauki'i inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo shi da inda aka turo Annabi Isa alaihi salam, za ga kusan akwai wani ɗan ɓangare na kamanceceniya. Tunda kaga Annabi Isa ya rayu ne ɓangaren Jordan, abin da ya shafi Syria, Palestine, wasu yankuna ɗin nan, kaga akwai Larabawa a ciki. Nan ma akwai Larabawa haka a ciki. Shi yasa zaka ga akwai kamanceceniya ta ɓangarori da dama. Kuma wannan shine yasa zaka ga kusancin da ke tsakanin Nasara da Musulmi ya fi kusancin da ke tsakanin Yahudu da Musulmi. Kuma lokacin ko mawaddatan lillazina amanu.
Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan allazina qalu inna nasara.
To saboda haka zaka ga ko da ma ɗan tashin tashina ce, in ba da irin ta wannan zamanin da take zuwa wacce ƙaƙarar ta ake ba, sai kaga kamar an fi ɗan samun daidaito tsakanin Nasara da Musulmi. To amma akan iya samun tashin tashina wacce in ka bi ta za ka ga akwai wani abu da ya haifar da ita. Ko dai son zuciyar ne ya haifar da ita, ko kuma wasu mutane ne wanda suke da wani buri wanda ya shafi harkar tattalin arziki. Sai su yi ƙoƙarin sai su tada irin wannan yamutsin, su tada irin wannan harzikin a cikin wannan guguwar, su kuma sai su je su yi abinsu. Kuma daman haka a ɗabi'ar ɗan adam take, akwai abin da wani ba zai iya samun sa in ya zo ya kawo kansa ya ce da Allah ku bani kaza, ba za ku samu ba. In ya zo ice to ku banni nan ɗan zauna, ba za a bar shi ba saboda rashin kirkinsa da rashin nagartarsa. To sai ya turo wasu daga cikin ku sai su tayar muku da hargitsi, nan kuna ta hayaniya, shi kuma yana can yana ɗiban abin da yake ɗiba da wanda ya ɗauke shi a matsayin ganima. To waɗannan ina ga ayoyin nan ina ga za mu tsaya a kansu haka, sai mu duba ayoyin gaba daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walamma ja'ahum kitabun min indillah, wanda ina ga za mu ɗan tsaya a nan. Idan muka ɗan huta sai kuma mu dawo sai mu duba waɗannan sababbin ayoyi. Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To jama'a masu biye da mu a cikin wannan shiri, mun dawo daga ɗan hutu da aka samu na rabin lokaci, kuma za mu tsallaka shafi na 14, shine farkon shafi, wanda za mu duba aya ta 89 zuwa aya ta 90 ko zuwa har ma 91 idan har lokaci ya ba mu.
Amma wanda za mu fara da shi shine Dr. Abdulkadir Ismail.
Karanta ayar ba.
To waɗannan ayoyi su ne: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirina 'adhabun muhin.
Karanta wani ayoyi zan fassara mana
Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Wannan aya faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walamma ja'ahum kitabun min indillah, lokacin da wani littafi ya zo musu daga wajen Ubangiji, musaddiqun lima ma'ahum, wanda yake ƙara gasgata abin da ke hannunsu wanda aka saukar musu. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kafin zuwan wannan littafi, shi littafin ana nufin Alƙur'ani. Ƙur'ani da izo bai zo ya ƙaryata abin da yake hannunsu ba na Attaura, kuma bai zo ya rushe wancan littafin nasu ba, sai dai sassautawa ko kuma a ce an samu nasku da kuma ƙara fito da wasu abubuwa. To kafin zuwan Alƙur'ani, su Yahudawa sukan nemi taimakon Ubangiji ta hanyar yin addu'a da idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo za su yi imani da shi, kuma irin abin da suke gani na ƙasƙanci da wulaƙanci suna gamuwa da shi daga wajen Larabawa, to za su haɗa kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su murƙushe waɗancan Larabawan. Wanda yake akwai ruwayoyi na tarihi da malamai suke kawowa. Daga ciki akwai abin da Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin Dala'ilin Nubuwa. Sannan wasu daga cikin malamai na tarihi sun kawo cewar wani lokacin an samu karo tsakanin Yahudawa da ƙabilar Ghatafan, ba ɗaya ba sau biyu ba. Duk sanda suka kara a wajen yaƙi, Ghatafan mushrikai ne, ba su da littafi, gunki suke bauta, amma sai su kada waɗancan. Sai suke ganin to su yanzu suna kan tauhidi, su da suke da littafi da annabi, amma wanda sun manta cewar idan ya zamanto wanda yake yana da addini sai yi watsi da addininsa, idan za su gwabza da wanda ba shi da addinin, to alghalabatu takunu lil aqwa. Tunda kun daidaita, shi ba ruwansa da addini, kai ba ruwanka da addini, saboda haka wanda ya fi ƙarfi shine zai ci galaba. Amma da ya zamanto kuna da addini, waɗancan ba su da addini, sai Allah ya kawo taimakonsa ya taimake ku. To wannan sai suka dinga cewa to in Allah yarda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, lallai za su yi imani da shi, kuma suna fatan in suka yi imani shi Allah zai taimake su su karya shi, su karya waɗancan. Shine wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kuma akwai wata ruwayar da ta zo wanda akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Mu'adh ibn Jabal, akwai Bishr ibn al-Bara, akwai wanda ake cewa da shi Dawud ibn Salama. Waɗannan duk mutanen Madina ne. Kuma sun wayi lokacin da Yahudawa in suka zo suka tar da su a majalisa suna cewa mun kusa maganin ku, domin ya kusa zuwa, kamanninsa kaza da kaza da kaza da kaza ne. Da kuma ya zo ɗin suka ƙi yin imani. Shine sai waɗannan guda ukun nan sai suka kasa haƙuri, suka je majalisar Yahudawa suka ce ku dai ku ji tsoron Allah, ku ba ku gaya mana wannan zai zo mai siffa kaza mai siffa kaza, kuma gashi nan ya zo amma ba ku yi imani ba, kuna faɗa da shi. Suka ce a ai ba shi ba ne, ba ma siffofinsa ba ne, kuma wanda muka ce muna jira ba ma wannan ba ne. An ce wannan duk saboda hasada suna ganin ba daga cikinsu ba. Shine ma'anar min qablu kanu yastaftihuna alal ladina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yayin da abin da sun riga sun san shi din ya zo musu sai kuma suka kafirce masa. Sai Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai waɗanda ga abin da yake na gaskiya wanda ya kamata su yi imani da shi ba su yi imani da shi ba. Bi isa mashtarau bihi anfusahum ay yakfuru bima anzalallahu baghyan. Wato wannan ana munana irin abin da suka yi, kamar sun ba da kawukansu ne ko sun fanshi kansu ne da wani abu na duniya. Wannan yana nuna cewar ashe ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yi ba wai dan addini ba ne, Suna ɓoyewa ne saboda wata maslaha ta ƙashin kansu kuma ta duniya. Inda dan magana addini ne, to ya kamata su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki nuna mana sun kafircewa abin da Allah ya saukar saboda zalunci. Suna ganin ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. Me yasa Allah madaukakin sarki zai saukar da wani abu na falalarsa ga wani daga cikin bayinsa? Tunda annabtan nan ai ya kamata ya zamanto tana bin jinsi ne, tana bin kabila ne. Annabawan nan duk mafi yawancinsu daga cikinsu suka zo, ya kuma yau annabi yana fitowa daga cikin Banu Isra'ila, yau kuma wani annabi zai fito daga cikin Larabawa. Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Wannan yasa sai suka koma da fishi akan fishi, watan Allah ya fishi da su kenan. Walil kafirina azabun muhin, azaba ta wulakanci ko mai wulakantarwa ta tabbata ga kafirai. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina. Duk lokacin da aka yi musu wa'azi aka ce ku yi imani da abin da Allah ya saukar, sai ce a wanda aka saukar musu sun yi imani da shi kuma ya ishe su. Wa yakfuruna bima wara'ahu, duk abin da ba wanda aka saukar musu ba to sun kafirce masa. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhali abin da suka kafirce shi gaskiya ne kuma yana gasgata abin da ke tattare yake hannunsu. Sannan sai Allah ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allah. To shikenan, tunda kun ce naku shine daidai kuma kuna kan gaskiya, to kashe annaba kuma ina kuka samo shi? Falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qabl? Wannan yana nuna ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Yahudawan da suke nan gurin ba su suka kashe ba, amma kakanninsu da suka kashe sai ya zamanto an aibata su da aikin da kakanninsu suka yi, tunda suna goyon bayan wannan aikin. Idan da ba sa goyon baya, da yanzu sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. To wannan shine kamar tarjama ta wannan ayoyi da za mu kalle su. So ina ganin dakta sai ka ɗan duba mana wannan ayoyin mu ga abin da za mu iya fahimtowa a cikin su.
Wato wannan da kake karanta waɗannan ayoyin, sama aya ta farko, sai na wato waɗansu abubuwa guda biyu wanda duk akwai wannan isharar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, mun gani a cikin Alkur'ani da waɗansu abubuwa. Abu na farko, misali Yahuda wannan suna cewa mutanen Madina, za ku gani ne sai mun ku kisa irin kisan da aka yi wa Adawa da Samudawa, annan annabin zai zo mana. Wato in mutum ya ji wannan zai tunanin cewa to wannan abin wato kamar sharri ne, amma sai ya zama alheri, domin wannan shi ya taimaka mutanen Madina farkon musuluntarsu. Saboda lokacin da su Abul Bara Ibn Tayhan da Isa As'ad ibn Zurara da ragowarsu suka je Madina, sun ji wannan maganar, sun ji an gwaba musu, an gwaba musu, an gwaba musu, sai wannan sai zama musu alheri, ce anya Yahuda nan da suke ce mana mai kama kaza ba shi ba ne wannan kuwa. Sai suka musulunta. Da suka musulunta kuma sai suka riga su. Wanda ashe kenan wani lokaci kamar yanda ake cewa wani lokaci sai ga cewa daga bakin mahassadi ko maƙiyi zai zamanto alherin mutum ta nan zai bullo. Alherin mutum ta nan zai bullo. Alherin ya bullo wa mutanen Madina sai yanayin yanda ake musu barazana. Su kuma ɓangare na biyu, ɓangaren misali Yahudawa da misali da me suke tunanin su yi kisa da ɓarna da kuma abin da ba daidai ba, suna jiran wato annabin da zai bayyana. To wannan sai nake ganin kamar yana ƙara gaskata mana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, la tatamannu liqa al-adu, kada kai burin gamuwa da abokin gaba. Saboda su sun yi burin cewa su zo wannan annabin ya taimaka musu, sai ya zamanto su ne farkon taɓaɓɓu da wannan annabin ya zo. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake da zuciya a hannunsa, da ya kamata ya zamanto su ne farkon wanda za su bi, amma kuma da yake sun yi wa Allah ba haka yake so ba, Allah ba so yake a taɓa bayansa ba, Allah so yake a shiryar da bayansa, sai ya zamanto shiryar nan sun rasa ta. To kuma wannan wani lokaci da yawa mutum ya karya roki Allah wani abu ya ce damu ne ko kuma kaza a yi mana. Ko Banu Isra'ila sun yi wannan, za mu zo mu karanta misali Yassar Talut da Jalut, ce a aiko mana da annabi, in dai an aiko za mu yi kaza da kaza, sai ya zamanto fasharibu minhum illa qalil, har ya zamanto kaɗan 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 ragowar gaba ɗaya suka kafirce. Ma'ana kenan yawanci mutum mumini in yana kan wani abu ya roki Allah, in abin ya zo shiryar ta zo. Domin mu ma muna cikin wannan yanayin, ce Allah ya kawo Mahdi.
Wannan suna ta burin Allah ya kawo Mahdi, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To ashe Allah ya kawo Mahdi ko Allah ya kawo bayyanar Annabi Isa ga wanda yake tunanin yana nan a lokacin, burinsa da fatan Allah ya sa lokacin da zai zo ɗin akwai imanin tare da shi, kuma Allah ya ba shi sabati. Domin idan Allah bai ba mutum sabati ba, zai zamanto ga gaskiyar arafu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa Yahuda falamma ja'ahum ma arafu bi ma arafu kafaru bi, sai mutum ya zamanto ya kafirce. Saboda haka mutum ya roki dacewar Allah a yanayin irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya ɓangare guda biyu. Wani lokaci mutum ya ji wani lokaci. Sannan abu na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa bi isa mashtarau, wato musaya da ake na kamar misali kamar ka ce saye ko da sayarwa, ka sayar la'ada waje ko la'ada ciki, ka karɓa waɗannan kuɗin. Mutum sai ya rinka tunanin to Yahudawan da wasu kai ciniki. To ashe kenan kamar Ubangiji subhanahu wataala yana yi mana ishara, yayin da mutum ya ba da lahirarsa ya karɓi duniya, to ya karɓe cinikin da ya Allah, inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya saya, to a ce a Allah dawo da wannan cinikin naka, ni ga waɗansu wanda zan sayarwa. Sai mutum ya sayarwa duniyan duniya, sai ya zamanto bi kaga ishtarau ya zamanto ya musanya, da ya yi ciniki da Allah. Su Yahudawa su ne suka fi komai, Allah ya gaya musu cewa ya yi musu ni'ima, ya aiko musu annabawa, ya ba su sarakuna, ya ba su waye, amma suka ce Allah mu wannan abu ƙyale ne, ba mu wannan mu je mu sai duniya da waɗannan abubuwan. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa sun musanya, sun musanya, sun musanya. Saboda haka koyaushe kenan mu za mu zamanto mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wato lura da sa ido akan cewa shin akwai wani lokaci da na ba da abin da Allah ya ban wanda girma na ne a matsayin misali a ce in malami ne mutum, shin ya ba da malantan nan ya karɓi duniya, ko basarake ne ya ba da wannan sarautar tasa wadda zai samu lahira da ɗaukaka, al-imam al-adil zai zamanto ƙarƙashin inuwar al'arshi, ya ba da wannan inuwar al'arshin ya karɓi wato inuwar wutar jahannama, ko kuma ya zamanto wani mutum ne wanda yake kan wani mukami wanda wannan mukamin zai iya zamantowa ya sa shi mukami, shin ya ba da wannan ya ce Allah karɓi wannan abin naka bana so, gara in karɓi wannan wanda zai zamanto faniya. Wato ishtarau ɗin nan musanya wannan ya kamata ya zamanto wani abu ne da kullum muke yawan tunawa ga cewa shin mutum ya musanya a cikin rayuwarsa, wannan zai taimaka wa mutum ya karya cewa yana lura da al'amuransa da yawa.
To Sheikh.
To wani abu ƙari akan wannan shine mutum ya kalli waɗannan ayoyi har zuwa falima taqtuluna anbiya Allahi min qabl in kuntum mu'minin, zai ga wani abu mai mahimmanci shine sanin gaskiya yana da mahimmanci, amma sanin gaskiya kaɗai ba zai wadatar ba, sai mutum ya bi ta. To kuma bin gaskiya ya fi wahala akan sanin gaskiya, saboda abubuwan da suke hana abu gaskiya guda biyar ne, kuma a nan Allah ta'ala ya faɗi guda biyu da Yahuda suke da shi. Daga cikin abin da ke hana mutum ya bi gaskiya akwai hassada. Yahudu sun san gaskiya, wannan annabin ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum falamma ja'ahum ma arafu. Allah ya ce sun gane shi, sun san shi, shi ne, ba su da musu, ba su da kokwanto. Ko tambayoyin da muka faɗa wanda Abdullahi bin Salam yau Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna sun gane shi ne. To amma sanin gaskiya kaɗai baya wadatarwa, sai mutum ya bi gaskiyar. Daga cikin abin da ke hana mutum ya bi gaskiya hassada. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Ko za mu ga cikin abin da ai shaiɗan ya kirsinawa ga umarnin Allah na sujjada da umarnin Allah ga Annabi Adam a matsayin alƙibla, hassada ita ce ta farko. Yana ga cewa ai shi ya za a ce a ra'aita hazal lazi karramtani alayya la in akhartani ila yawm la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Yana ga cewa shi yafi Annabi Isa, a asjudu liman khalaqata dina da makamanta irin waɗannan. To in ka duba za ka ga Banu Isra'il da Banu Isma'il dama shine abin da ya taso. Su Yahudu da tsakaninsu da Larabawa kama a ce 'ya'yan ammi ne da 'ya'yan uba, domin Isra'il ɗan Annabi Yaƙub ne, Annabi Yaqub ka ɗan Annabi Ishaq ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan Adnan ne, Adnan kuma zuriya ce daga cikin zuriya Annabi Isma'il, Annabi Isma'il ɗan Annabi Ibrahim. Kaga tushensu ɗaya. To amma sai ya zama wata al'ada, sai Allah ya dinga ɗaukan annabawa, bai ɗau annabi ko ɗaya kamar yadda wani suka ce daga zuriyar Annabi Isma'il. Sai zama duk zuriyan sun fito ne ta zuriyan Annabi Ishaq. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne aka fitar daga zuriyar Annabi wato Isma'il. To wannan sai yasa suke ganin dan me Allah ta'ala zai ɗauko annabi daga wata zuriya? Yanzu kenan idan suka bi shi, zuriyarsu ta koma ƙasa, wannan zuriyar ta koma sama. Kaga wannan ita ce abu na farko da ya hana su, shine hassada. Abu na biyu da ke hana ƙin karɓan gaskiya shine girman kai. Allah ta'ala zarge su da girman kai. Suna jin su ai kamar su sha'abullahi muhtar ne, su wani mutane ne na Allah masu daraja. Tunda Allah ya ce walaqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, tunda an fifita su an ɗaukaka su, to suna ga bai kamata su bi ba, sai dai su a bi su. Sannan na uku daga cikin abin da ke hana abu gaskiya shine son zuciya. Kaga in ka kula duk mafi yawan abin da Allah ya ta faɗa a kansu shine son zuciya. Gashi can an faɗi dokoki, sun bi wasu, sun ƙi bin wasu. An aiko manzanni, sun ƙaryata wasu, sun kashe wasu, duk kuma akan son zuciyarsu ne. To kaga son zuciya yana cikin abin da yake hana mutum karɓar gaskiya. Abu na huɗu, ta'assufanci. In ka kula ai da aka ce wai zaqi lahum aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah ya saukar. Qalu nu'minu bima unzila alaina, mu mun yi imani ne da abin da kawai aka saukar mana. Sai Allah ya ce wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa abin duk da ba wannan ba. To an yadda a yi taslimu jadalan cewa kun yadda da naku, to falima taqatuluna anbiya Allah? In har kun yadda da naku, a cikin nakun akwai inda aka ce a kashe annabi wanda, to kun yi imani wanda ya zo da abin ma kun kashe shi, ina ga kuma wanda aka aikowa? Falima taqatuluna anbiya Allah? In har wato wannan shine kama ake kira kayar da su a cikin hujjarsu. Malai sai ake taslimu jadalan, mu ma ƙyale cewa kun yi imanin, to me yasa kuka kashe annabawanku? Ai ba za ka yi imani da annabi sannan nominu wa unzila alaina, to abin da aka sauka muku ya ce a kashe Annabi Isa, kun yi yunkurin kashe shi, Allah ya tsiratar da shi. Ya ce a kashe Annabi Yahaya, ya ce a kashe Annabi Zakariya, annaba duk da kuka kashe a littafin naku aka ce a kashe su. Ashe kenan ya nuna ba ma su yi imani da nasin ba, fa min babu aula ba za su yi imani da wani wanda aka saukar ba. To kaga ta'assufanci har yanzu yana da tasiri a cikin ko da ra'ayukan mazhabobi ko ƙungiyoyi ko ɗariƙu ko malanta ko department ko wane ne, duk waɗannan ta'assufanci yana cin abin da ya ƙaƙabe mutane. Duk sanda wani mai fanni ya tashi yana fanni, sai kaga ya rena wasu masu fanni. Wani mai mazhaba ya tashi, sai kaga yana rena wasu masu mazhabar. Idan wani mai wata ɗariƙa ya tashi, ko a ɗariƙu gaba ɗaya, sai kowanne ya nuna ɗariƙarsa tafi. In a ƙungiyoyi ne, wani ya nuna ƙungiyarsa tafi. In a mazhaba ne, mazhabarsa tafi. Sannan abu na biyar, abin da yake hana a karɓi gaskiya shine sabo da zama akan ba daidai ba. Idan mutum ya daɗe yana ba daidai ba, daɗewa kana mutum yana ba daidai ba, ya saba sabo da rashin ba daidai ba, yakan sa lokacin da daidai ya zo yana da wahala mutum ya karɓa. Wanda kuma yana cin abin da ake yabawa hatta manyan malamai waɗanda Allah ya nuna musu shiriya a cikin wani abu da suke na kuskure, irin Abu Hassan al-Ash'ari. An kawo cewa ya daɗe yana yin aƙidar itizal, kuma daga baya ya tuba ya dawo kan manhaji na Ahlus Sunna. Ko kuma zaka ga malami a cikin karatunsa ko a cikin littafinsa ko a cikin darasinsa, musamman yana ci abin da nake yaba Muhammad Nasiruddin Albani. Zaka ga duk irin abin da yake, wata sai ka ja ce ma wannan hadisin da na ce maka ya inganta a littafi kaza mai lamba ta kaza, ƙarin bincike na ya gano min cewa wannan hadisin yana da illa, ka cire shi daga sahiha kamar da shi da'ifa. Har wasu da ba su san ɗabi'ar ilimi haka yake ba, sai suke ganin cewa malamin yana tanakudi. Don wani abin da ya ɗauka malanta shine tun ina yaro haka nake yin alwalata, in haɗa kaza in yi kaza. Dan na samu wani hadisi ko wata fatawa, kan in je in canza a ce ai me yasa malam wane an san shi a kaza. Ko kuma wata ran mabiya, ko a jihar na wani abu ya faru, wani malami da aka yi muƙabala da shi, ba an yi muƙabala da shi aka ƙure shi, Saboda an ba da hujjojin da suka fi nasa. Yayi yunƙurin sauka daga ra'ayin da yake. Amma sai mabiya suka ce, to yanzu malam, yanzu kai in ka sauka daga kan wannan abin duk nan ka ɗora mu a kai, iyayenmu sun mutu a kai, an haife mu a kai, mun tsufa a kai, ya za ka yi da alhakin wanda suka tafi? Sannan mu kuma duk watsewa za mu. Sai da ya ce ai ba haka yake ne ba.
Ba haka yake nufi ba.
Kana a ci gaba da kunyar duniya har ta lahira. To kaga in ka kalli waɗannan abubuwa guda biyar duka akwai inda Allah ta'ala ya isharan wannan cin ayoyi, musamman ma ka ɗauki bagayan ɗin nan wanda malamai suna fassara shi da hassada da kuma zulm.
Ishara.
Wato zalunci shine dama rashin aje abu inda ya dace. Kana ganin Allah bai maka daidai ba da ya aiko annabin da ba shi kake so ba, ba a yi maka daidai ba da aka saukar da dokar da ba ta yi maka daidai da son zuciyarka ba. Ina ga lokaci ya cin mana, insha Allah nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Insha Allahu za a saurare mu. Muna fata Allah ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da shi, ya sa ya zama tsira a gare mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.